إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Juma'a 2 ga watan Rajab, hijira 1443. Wajibin Ahlus sunna a cikin watan Rajab. Ahlus sunna su ne suke kan daidai. Ahlus sunna su suke riƙe da addinin da annabi ya mutu ya bar sahabbai a kai. Ahlus sunna su suke kan tafarki madaidaici wanda Allah ya ce game da shi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Ahlus sunna su ne Allah ya alƙawarin zai taimake su, domin cewar Allah, ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ahlus sunna su ne at-ta'ifatul mansura. Ahlus sunna su ne Allah zai taimaka. Ahlus sunna su za su samu tsira a cikin musulmi gaba ɗaya, domin cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sannu al'umma ta za ta dare gida 73, gida 72 duk ‘yan wuta ne, kuma yana nufin musulmi, domin cewa da sannu al'umma ta za ta dare, to yana nufin ummatul ijaba, musulmi kenan, wa'inda sun riga sun karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su yake nufi cewa za su dare gida 73. Asalinsu gida ɗaya ne, sai suka ware ma wannan gida, suka yi gidaje, suka rarrabu, suka zama 72. In ka haɗa da wanda suke daidai, 73 kenan. Da haka ya ce dukkaninsu suna wuta sai ɗaya. Wasa taftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida.
Aka ce, to ya Rasulallah, su wane ne kashi ɗaya ɗin nan da za su samu tsira? A wata ruwaya sai siffanta su da haɗuwar kai, sai ce humul jama'a, ya ce su ne wa'yanda ba su rarrabu ba, suna haɗe. A wata ruwaya ya ce su ne as-sawadul a'zam. A wata ruwaya ingantacciya ya ce ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. Wato duk waɗanda suke kan abin da nake kai a yau ni da sahabbaina su kaɗai ne daidai. Ahlus sunna su suke kan tafarki mai haske, su kaɗai ke kan tafarki mai haske. Sauran ƙungiyoyin musulunci suna cikin duhu. Annabi ya ce na baku akan al-mahajjat al-bayda, na baku akan tafarki mai haske. Ahlus sunna su kaɗai ne suke riƙe da alƙur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai. In ka duba sauran musulmi sun ce ƙur'ani da sunna, suna fassara su da son zuciyarsu da ra'ayukansu, ba su da wani magabaci cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da suke dogaro da fassararsa ga alkur'ani ko da bayanin shi ga sunna. Su da kansu ne da kwakwalansu da tunanansu da ra'ayukansu suke fahimtar Qur'ani da sunna. Shi yasa suka rabu gida-gida. Doki 'yan shi'a sun zama ƙungiyoyi daban-daban. Misali, akwai imamiyya, akwai wato mai limamai 12, akwai ismailiyya wahalun majarra. Ga sunan gida-gida, suna da bambanci mai yawan gaske tsakaninsu. Alhali kowannensu yana kiran kashi da shi'a, kowannensu yana jingina kanshi ga gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zulman wa uluwa, akan ƙarya da ƙage. Doki ɗariƙun sufaye, ga tarkacensu nan da rarrabuwarsu, har an kai ga ɗariƙar Tijjaniya duk wanda ya karɓe ta sai an ƙulla gaba tsakanin shi da waliyan Allah gaba ɗai, ba zai sake ziyara wani waliyi ba. Da haka lokacin da muƙaddami zai baka ɗariƙar Tijjaniya, cikin sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya babu ziyara wani waliyi, domin wai shehu na da kishi. Ban san irin wannan kishi ba wanda zai raba tsakanin musulmi, ya haifar da gaba da rarrabuwa tsakanin musulmi. Alhali waliyai, inda waliyai ne na gaskiya, sifa ɗaya suke da ita. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Kamar ka dawo ga Ahlus sunna, mabiya tafarkin salaf, za ga ba su da saɓani. Wani lokacin ka ji manganin suka rantse da Allah sun yi mitin ne, sun yi ce mu zo mu haɗu, ka faɗa in faɗa, kai ka faɗi kaza, ni in faɗi kaza. Alhali sashen suna gabacin duniya, sashen su kuma yana yammacin duniya. Shi yasa wata rana a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani da ya haɗa maganganun malamai biyu, ɗayansu yana ƙasar Sham, ɗayansu kuma yana nan Maghrib. Sai ga maganganun su zama ɗaya, kamar sun haɗa baki. Ya ce Allahu Akbar. Ku dubi wannan lamari jama'a musulmi.
Wannan na gabacin duniya, ɗayan na gaba yana yammacin duniya, amma sun faɗi magana kamar sun haɗa baki. To Ahlus sunna mabiya tafarkin salaf duk inda suke bakin su ɗaya, aqidar su ɗaya, aikin su ɗaya, maganar su ɗaya, manufar su ɗaya, ba bambanci, da mashayar ɗaya ce. Ahlus sunna su ne kawai za su wanzu akan gaskiya, kuma suna bayyane. Waɗanda ba su ba za ga sun bauɗe, kamar yadda Allah ya ce wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Ahlus sunna ba su canza kama, ba su canza launi. Shi yasa Abdullah bin Mas'ud ya ce in kana so ka gano kai Ahlus sunna ne, to ka dubi kanka, ka dubi maganganunka, ka dubi ayyukanka. Can da inda aka fito akwai wani abu wanda da kana ganin shi haramun ne, yanzu kuma ka canza ra'ayi game da shi, kana ganin shi halal ne, kuma ba tare da wani dalili na shari'a ba. To in ya bayyana gare ka cewa lallai shekarun da suka gabata kana ganin kaza haramun ne, amma yanzu shekarun nan na baya ka koma kana ganin abin halal ne, to kai ba Ahlus sunna ba ne, kai hawawa ce. Yau kana da wannan launi, an jima kana da wancan launi, gobe jibi gata wani launin daban, kana ta da kiɗa. In ku kaga cewa shekarun baya abin da kake kan shi har yau kuma shi kake kan shi, babu wani canji, launin ka bai canza ba, abin da ka faɗa shekara 40, 50, 60, yau kana nan akan shi daram, babu canji. Kuma baddalu tabdila. In ko kaga abin da da can baya shekara 10, shekara 20, 30, 40, 50, 60, abin da yake kan shi yau ka canza, yanzu kai ba Ahlus sunna ba ne. Da haka abu mai sauƙi ne, kowa zai iya ganewa kai Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne. Duk abin da da kake ganin shi ba daidai ba ne, yau in ka koma kana ganin shi daidai ne. Alhali can da kake ganin shi daidai akan hujja da basira da dalili bayyananne daga Allah da manzon Allah bisa ga fahimtar sahabbai salafus salih kake ganin shi daidai, baka da shakka, baka da shubha, baka cikin wani rudu, ka tabbatar wannan abin shine daidai. Yau bayan shekara 10 ko 20 ko 30 sai ka zo ka canza abincin da kake gani daidai, yau kana ganin shi ba daidai ba ne, to kai ba Ahlus sunna ba ne. Ba ina nufin matsalolin ilimi ba, wa'anda da za ka ga hukuncin kaza haka yake, sai daga baya ka gano bisa ga dalili da hujja cewa dalili abin nan da kake kan shi na wani hukunci na shari'a ba haka yake ba, ga yadda yake. To wannan canjin dalili da hujja da karatu yake kawo shi. Shi ko irin wannan canji da muke magana son zuciya yake haifar da shi. Ba wani ilimi ba ne can da baka da. Yanzu bayan shekara 10, bayan shekara 20, 30, 40, 50 sai ka samu ilimin, sanadiyar ilimi ka canza. A'a, dama tun da kasancewa daidai ne Akan ilimi ne ka gina sanin wannan abin daidai ne, akan hujja, akan basira, kana da wayewa. Yau sai ka zo ka canza don wata maslaha, yau sai ka zo ka canza don son zuciya, don wata maslaha. Ƙarara in hito muku ƙarara, kamar mutumin da da yana ganin kaza, kamar yana ganin 'yan ɗariƙa kafirai ne, ya yi wa'azi, ya jawo ayoyin ƙur'ani, ya faɗi abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani da sauran littattafan 'yan ɗariƙa, ya ce kaza da suka faɗa kafirci ne saboda Allah da manzo Allah ya ce kaza. Yau kuma saboda maslaha yana so ya tafi da gwamnati, ya ta gwamnati so take kowa ya bi ta, kuma biyanta ba ta so su raba kai. To don wannan sai dawo ya canza. Ko kuma yana ganin ashe canza mun yi zafi, mun zafafa, mun yi kaihi, shi yasa mutane suka watse mana. Amma yanzu bari mu canza da mutane su dawo. To irin wannan canji shi ke nuna kai ba Ahlus sunna ba ne. Shi yasa Allah dai siffanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da riko da wannan addini, sai ce minhu wa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Akwai wanda ya riga ya cika kan aqidar da yake kanta, ya cika kan abin da manzon Allah ya taho da shi. Akwai wanda yana dako yana jira, Allah ce ba su canza ba. To irin wannan canji shi muke nufi, in an same shi ya tabbata kai ba Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna bai da tsoro, Ahlus sunna bai da baki biyu, Ahlus sunna kai ɗaya ne. Ahlus sunna yana da tausayi, yana da jinƙai ga mutane sama da tausayin mutane da jinƙansu ga kawunansu. Lokacin da Ahlus sunna ke cewa Shi'a kafirci ce, ɗariƙun Tijjaniya kafirci ne, to ba yana faɗin wannan ba ne don ya huce haushi ga 'yan Shi'a ko ya huce haushi ga 'yan ɗariƙu ko kusa. Tausayi, jinƙai shi yake sa yake bayanin abin da suke kai don fatar su baro shi su zo kan tafarkin tsira. Ahlus sunna yana rayuwa kan hujja da dalili, shi yasa bai canzawa. Ahlus sunna yana da magabata ko suna da magabata waɗanda sun girmi magabatan 'yan ɗariƙu, sun girmi magabatan 'yan Shi'a. Shi yasa addinin Ahlus sunna baka cewa ga ranar da aka haife shi. Addinin annabawa ne gaba ɗai, turar da Allah ya duniya ya yi ɗan adam, akan addinin Ahlus sunna ake rayuwa. Addinin safi, tataccen addini wanda ba a gurɓata ba. Ce zaga sunna ta girmi Shi'a, sunna ta girmi ɗariƙa, sunna ta girmi abin da 'yan gwagwarmaya suke kai. Don ka ɗauko tarihi, za ka iya gano an fara addinin Shi'a ranar kaza ga watan kaza, hijira Annabi tana shekara kaza. Kaga kenan an yi sunna babu Shi'a. Haka dukkanin ɗariku.
Mu tsaya kan wanda muka sani a ƙasar nan, Tijjaniya, Ƙadiriyya. Za ka yi faɗin radda aka haifi Tijjani, za ka yi faɗin radda ya ce ya ga annabi ba a cikin mafalki ba, a falke, ya ba shi ɗariƙa. Ranar sananna ce, kowane shehi tarihin haihuwa ta yana nan, ya zama shehi kuma ya zo da ɗariƙa. Kafin ya zo da ɗariƙa, addini ya riga ya girme ta. Ya zama karanta a cikin Asharh wal Ibana, maganganun magabata da dama suna cewa na kafirce ma abin da 'yan ƙadariya suke kai. Sai su ce na kafirce ma addinin da musulunci ya girme shi. Da ai musulunci babu aqidar khawarij, an yi musulunci babu aqidar qadariyya, an yi musulunci babu jabriyya, an yi musulunci babu jahmiyya, an yi musulunci babu mu'tazila, babu kullabiyya, babu ash'ariyya, an yi musulunci babu shi'a, an yi musulunci babu ɗariƙu, an yi musulunci babu harkar 'yan gwagwarmaya. Kenan wa'annan abubuwa gaba ɗayansu ba musuluncin ba ne. To kai Ahlus sunna ka sani kana kan addini tatacce, ingantacce, wanda ya girmi dukkanin ɗariƙu da ƙungiyoyi da kowace harka. Da ka bai kamata ka dawo ka ci baya ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana cewa wanda ke ɗauke da hasken manzanci in yayi rauni sai ‘yan bid'a su yi ƙarfi. Kamar yadda Abdullah bin Mas'ud ya faɗa, ba a taɓa kashe wata bid'a ba face an raya wata, ba a taɓa kashe wata sunna ba face an raya wata bid'a. To duk lokacin da Ahlus sunna suka yi rauni, shikenan ‘yan bid'a za su yi ƙarfi. Ku dubi daga 1979, lokacin da da'awar sunna ta kankama ƙasar nan, yadda 'yan bidi'a suka koma ƙasar nan kamar an ɓoye su, suka ɓoye kansu, ba su da wata harka, ba su da wata magana, suka sha jinin jikinsu, ba su wani taro, ba su wani wa'azi. Amma lokacin da Ahlus sunna a ƙasar nan suka yi rauni, sai 'yan ɗariƙa suka yi ƙarfi. Dama ganin da ba mu ji daga bakin 'yan ɗariƙa sai dai mu karanta su a cikin littattafansu, sai in malamanmu sun tona asiri, wa'yanda da sun yi ɗariƙar suka bari, sai su suna tona asiri a cikin Jawahirul Ma'ani, a cikin littafi kaza, a cikin kaza, a cikin kaza, ga yadda abubuwan suke. Har 'yan ɗariƙa suna musuntawa. To sai yau gashi 'ya'yan 'yan ɗariƙa, jikokin 'yan ɗariƙa, almajiran 'yan ɗariƙa suna fitowa suna faɗar waɗannan abubuwa ɗin ba su jin tsoro. Waƙoƙin da aka ta yi a kwanakin baya, waƙoƙin kafirci, waƙoƙin ridda, ana siffanta Inyas da lam yalid wa lam yulad. Har ana zambo ga Ahlus sunna da sunan maƙiyin manzon Allah ko kaki haka abin yake. Sai mutum ya yi mamaki, me ya ƙarfafa 'yan ɗariƙa a yau, me kuma ya raunana wasu Ahlus sunna a yau?
Har wasu ahlus sunna suna shawar su jawo 'yan dariƙa ga jiki, kamar irin abin da ya faru a Kano, a zo masallacin ahlus sunna da 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa Tijjaniya, 'yan ɗariƙa Ƙadiriya, a yi magana da baki guda. Kaga wannan shararren gemu, kaga wannan da kwakwahyen gemu. Dan da ake gane ahlus sunna a gan shi da gemu. Yanzu ko sai ka rasa ahlus sunna yadda yake. Malaman sunna ka duba suka fito a Sunna TV suna karatu, mutum nawa ke da gemu cikakke irin na manzon Allah, wanda babu gyara, ba kwakwahewa, babu daddacewa, wanda da gemun na aka samu ha ana zambo ana waƙa da sunan bunsuru. Amma ka dubi yanzu ahlus sunna duk an kwakwahe gemu, an daddace shi, ha ado ake mashi. Da'awar tauhidi ta yi rauni, da'awar sunna ta yi rauni, sunna bid'a ka daina ji, sai dai wa'azin ban dariya, wa'azin falala, wa'azin zamantakewa, sai wa'azin caccakar gwamnati. To wajibi ne mu dawo inda muke, domin ahli sunna su kaɗai ne kan gaskiya. Ka gaya ma kowa wannan wallahi, kar ka yi tambaba, kar ka ji tsoro, kada yawan maɓarnata, ƙungiyoyin ɓata, ɗariƙun ɓata, shi'a, taronsu da haɗin kansu da gamewarsu da majin ɗinsu ya baka tsoro. Dama ƙur'ani mai girma ya tabbatar da ma'abuta gaskiya ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne, matattu ko masu yawa ne. To da haka nace wajibin ahlus sunna a cikin watan Rajab. Za ka yi mamaki lokacin da aka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun a 1980 wani abu, ahlus sunna a dukkanin kafofin watsa labarai su kaɗai ne suke magana. Lokacin da ƙasar Denmark ta yi zanen ɓatanci ga manzan Allah, in ka shiga social media za ga ahlus sunna ne ke ta magana, huɗubobi, rubuce-rubuce akan fito da martabar daraja kadarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ba da kariya ga janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suke ta magana, sai zama kamar inda aka fito. Har yau ba a samu wani malami da aka taɓa manzan Allah ba ya yi rubutu wanda ya game duniya ya yaɗu sai malamin sunna, shi ne Shekul Islam Ibn Taimiyya. Kuma taɓa samun littafin da ya ba manzan Allah kariya ba a lokacin da wani kafiri ya taɓa shi, irin kariyar da Shekul Islam Ibn Taimiyya, ɗaya daga cikin malaman sunna, ya bayar a cikin wannan muhimmin littafi nashi, As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Duk littafin da aka wallafa sai da ya biyo bayan wannan littafi, da an wallafa shi ne gabanin nashi ko bayan shi. Sannan duk lokacin da aka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ba da magana, masu ba da kariya a magance, a rubuce, za ga ahlus sunna ne. Lokacin da 'yan shi'a suna ta suna ba da kariya ga limamansu 12, 'yan ɗariƙa suna nan suna ba da kariya ga shehunansu. Sai ma an ci kasuwar ba da kariya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙura ta lafa, sannan ka ji su ma suna magana. Da haka ahli suna ku kaɗai kuke kan gaskiya. Ku tsaya ku karanci sunna, karatu na ilimi, karatu na fahimta, ku gane sunnar, ku yi aiki da ita, ku yi kishinta, ku yi kira zuwa gare ta, ku kuma ba ta kariya. Da wannan Allah zai ɗaga ku, ya darajanta ku, kuna da rayuwa ko bayan kun mutu. Ya ishe ku misali, ina malaman bid'a da gwamnatotan bid'a da suka yi zamani da Imam Ahmad bin Hanbal, ina labarinsu, ina tarihinsu, ina rubuce-rubucensu, ina zantukansu, duk babu su. Inna shani aka huwal abtar. Duk Allah ya yanke labarinsu, ya yanke aikinsu, ya yanke maganarsu, ya yanke tarihinsu, ya yanke gurabunsu, an manta da su. Amma yau kowa na cewa Imamu Ahmad, har ma ka ce Ahmad ba a gane wani kake nufi, sai ka ce Imamu Ahmad sannan a gane. Gashi nan sunan bai ɓace ba, littattafansa ba su ɓace ba. Duk ana magana hadisi sai an ce Musnad Ahmad, tare da cewa masanidu suna da yawa. An rubuta littattafai masu sunan masanid masani ko al-musnad al-musnad, Musnad nawa ne ne, Musnad nawa ne ne, amma gaba ɗai in ba wajen karatu ba, in ba wajen malamai ba, in ba wajen ɗaliban ilimi ba, ba ka jin Musnad sai Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Tare da cewa ya rayu cikin kunci da kuntatawa, amma da yake ya rayu kan sunna, Allah ya bar ambaton shi. Dawo zamanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajiransa gaba ɗai, zamani ne da aka ci kasuwar ilimi, aka baje kasuwar ilimi, aka baje bid'a, ‘yan bid'a suka yi ƙarfi, gwamnatocin bid'a suka kahu, suka kafa bidiyoyinsu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi kuma daga gidan yari sai a jawo shi a bulale shi, sai a tara malamai a fadar sarki, a zo da suna a ƙure shi. Amma ba za a tashi taron ba sai ya ƙure duk wanda ke wurin, sai a gwada mashi ƙarfi, sai a ce a mai da shi gidan yari. Haka ya dinga yin gidan yari lokaci-lokaci, har wani zaman da ya a gidan yari amma manta da shi. Da akwai zaman da zai yi na kwanaki, akwai zai yi na watanni. Da idan ana lissafin zaman Ibn Taymiyyah gidan yari, to ana lissafin zaman da ya na shekara ko shekaru. Amma galibi a tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba a maganar zaman shi gidan yari na makonni, na kwanaki, na watanni. Wanda ka haɗa su za su baka ya shiga gidan yari wajen so 30. An so a bice shi, a mantar da sunan shi, a mantar da aikin shi, amma Allah bai yarda ba. Kamar yadda Allah ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rafa'ana laka dhikrak. Malamai suka ce duk Ahlus sunna yana da rabo cikin wannan aya, wa rafa'ana laka dhikrak, mun daga maka ambatanka. Haka ku ji yadda daular Usmaniyya Wadda aka yi Istanbul, daula ce da ta mamaye kusan duniya, wanda kaji yanzu 'yan gwagwarmaya al-ikhwanul muslimu suna maganar daular musulunci, to suna maganar daular musulunci ta Usmaniyya, wanda daula ce ta sufaye, daula ce ta tallata sufanci, ta yi ƙarfi, ta mamaye duniya, ta yi shekaru masu yawa. Amma Allah da ikon shi, ƙarfinta mulkin wannan daula ta Usmaniyya bai shiga yankin Najdu ba, wanda a can ne Allah ya tayar da Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Dan lokaci kaɗan da'awarsa ta mamaye duniya, ta game duniya. Shi yasa ƙasar da take cibiya ce ta Usmaniyya, ƙasar Istanbul, ƙasar Turkiya, su kuma suka lashi takobin sai sun ɓata da'awar Muhammad ibn Abdul Wahhab. Suka yi ta rubuce-rubucen ƙarya, suka ɓata tarihinsa, suka yi suka, suka yi jafa'i. Har wannan zamani namu ba su gushe ba suna wallafa littattafai don ɓata da'awar Muhammad ibn Abdul Wahhab. Har aka koma ana kiran da'awar sunna da'awar 'yan wahabiyya. Kai ka ji wahabiyya sai ka ɗauki wani addini ne sabo, sai ka ɗauki wata ɗariƙa ce sabuwa, sai ka ɗauki wata ƙungiya ce sabuwa. Tun da muka tashi muna yara muke ji ana ce wahabiyya wahabiyya. To haka muka tashi a Najeriya, haka 'yan ƙasar kaza suka tashi suna ji, ƙasar kaza haka suka tashi suna ji, ƙasashen Larabawa ne, na Ajamawa ne, ƙasashen fararen fata ne, ƙasashen baƙaƙen fata ne, duk duniya ta game, tunda da'awar ta game duniya. Da sai suka ga bari su yi abin da zai game duniya ɓata da'awar. Amma ina wa ya aballahu illa an yutimma Nura. Ga littattafan Muhammad ibn Abdul Wahhab nan ko ina ana karantawa. In ka je ƙasashen Turai za ga masallatai da gwamnatin Saudi Arabia ta karanta ta gina, ana karantar da littattafan Muhammad ibn Abdul Wahhab. Har wani malami yake cewa na tafi America da sauran ƙasashen Turai, sai in ga masallaci wanda Bin Baz shi ya gina shi da kuɗin aljihun shi, a Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz As-Salafi rahimahullahu ta'ala. Yace sai in ga masallaci da shi ya gina, amma na shiga masallacin, littafan da zan gani cikin masallacin kuma littafan Muhammad Nasir Din Albani ne, a Sheikh Muhammad Nasir Din Albani. To haka abun yake in ka je Turai, in dai ba masallatan da suke hannun 'yan ikhwan ba, za ka san Saudi Arabia ta gina, kuma littattafan Muhammad Nasir Muhammad ibn Abdul Wahhab su ake karantawa. Sannan ka ji littattafan 'yan ƙanana ne, wanda kana iya ɗauke takardun wani littafin ka tattaune ka haɗe ba tare da ka sha ruwa ba. Kamar usulul salasa, takarda nawa yake da ita? Misalin arba'a, usulul sitta, takardu nawa suke da su? Amma ku je da Allah ya sanya ma littattafan malamin albarka. Dubi kitabut tauhid, ba abin da ke cikin shi sai babu kaza wa qaulullahi ta'ala. Ya kawo maka aya, kawo maka hadisi. Allah ya samu da'awar albarka. Ji Saudi Arabia ya taka hu har wajen wayewa da ci gaba na zamani, ba gwada ma Saudiya komi. Addini ya zo ya kankama a ƙasar. Duk wanda ya tafi aikin hajji ko ya tafi umra sai ya fata ina ma a ce can ne garinsu.
Saboda aminci da tsaro. Ga gidan Al Saud sun shekara 200 suna mulki. Wannan ya mutu, wannan ya hau, wannan ya mutu, wannan ya hau. Tun daga Muhammad ibn Saud, wanda suke zamani da Muhammad ibn Abdul Wahhab, suka kafa daula da ƙarfin takobi da hujjar littafin Allah da sunnar Manzon Allah, bisa ga fahimtar magabata. Kasa ta haɓaka, ta kahu. Kisa ne nake mamaki a yau, kaji wasu ahlu suna zagin Muhammad bin Salman, yarima mai jiran gado. Wai an kawo sinima a Saudiya, an kawo gidan caca a Saudiya, an ba mata damar tuka mota, an ba mata aiki a kamfuna, an yi kaza, an yi kaza. Su ayyukan sabo suke kallo, ba su kalli cewa da'awar tauhidi da kishinta da kira zuwa gare ta bisa ga fahimtar salaf tana nan daren, ba abin da ya canza. Da kai Ahlus sunna ba wai za ka yi bakin cikin cewa Muhammad ibn Salman ya kawo sinima ba, ko ya kawo gidan caca ba, ko ya samar da cakudar maza da mata ba. Wanda ya kamata ya bata maka rai ba. Abin da ya kamata ka yi murna da shi, ka yi farin ciki, aƙidar dai tana nan daram, ba ta canza ba. Abin zai nuna maka haka, shekarun nan da shi Muhammad bin Salman ya hau, ko kuma yake matsayin wakilin mahaifinsa, tunda ya tsufa, mafi yawan ayyuka shi yarima shi ke gudanar da su. Ta cikin wannan zango za a ga malaman sunna sun ƙara samun ƙarfi. Shi za a ga ya tashi da kanshi ya je gidan malami cikin malaman sunna, ya kai mai ziyara, ya gaishe shi. Sannan ya ɗaura ɗamarar yaƙi da sufaye da ‘yan ikhwan. Sai a ba da umarni a ƙasa Saudiya gaba ɗayanta, a ce wannan karo muna so ku yi huɗuba a kan ‘yan ɗariƙar da'awar tabligh. Duk masallacin Juma'a ce ku yi magana kan ‘yan tabligh, ku faɗa ma duniya, ku faɗa ma ƙasa, waɗannan mutane ‘yan ɗariƙa ne, a kiyaye su. Can wani lokaci kuma sai a ba da umarni cewa a yi huɗuba kan ‘yan ikhwan. Cewa ba addini ba ne manufarsu, sun fake ne da addini, kujera, shugabanci shi suke jayayya da shi, addinin ma sun kara shi ne kawai. Sannan ma addinin ba su fahimce shi yadda yake ba, ba kuma shi ne manufarsu ba. Gaya mani, ka taɓa jin wata ƙasa ta ba da umarni a yi huɗuba kan 'yan ɗariƙa, a ce 'yan ɗariƙa duk ba daidai suke ba? Ka taɓa ji? Ka taɓa ji an yi huɗuba bai ɗaya game da 'yan ikhwan? Ko a matsayin ƙungiyanci samu ƙungiya a Izala ta ba da umarni ta ce a yi, ka taɓa ji? Ka taɓa ji? Ba za ka kuma ji ba. Ta me yasa za ka girmama sabo, ka ki girmama ƙarfafa sunna da aƙidar sunna da mutanen sunna? Ba daidai ba ne kan sabo, amma idan an gwama shi da girmama sunna da malaman sunna da da'awar sunna, to sai a yaba wannan ƙoƙari. Wannan sabo kuma a yi fatan alkhairi, a yi addu'a Allah taimake su su ci ƙarfin shedan. Domin shi sabo koyaushe na nan, ko lokacin da ake da'awar annabta, annabawa suna nan har zuwa annabin ƙarshe ana sabo. An samu wanda ya sha giya zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu wanda ya zina zamanin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan bai canza da'awar da komi ba. Shi yasa aka yi hajji da aka kauda wannan barnar. Kuma kowa yana ji har yau ana tsaye da hajji a ƙasar Saudi Arabia. Ba abin da ya canza. Ta maƙiyan Allah ‘yan ikhwan suna ƙoƙari su ɓata wannan ƙasar don aƙidarta, don matsayinta. Sannan ƙasashen Turai suna iyakacin yin su. Sannan ka dubi sarakuna da aka yi na musulunci a baya a cikin daular Abbasiyya ko kuma kafinta Umawiyya da Abbasiyya, wai na ayyuka ba a yi banin laifi na asha. Zamanin Hajjaju malaman musulunci masu ake kashewa, kuma a lokacin ga sabon annabi suna nan, ga Hajjaju tabi'i ne, amma ana yanka malamai, yanka malamai, yanka irin yankan da ka sani na dabba. Amma malaman sahabbai irin su Abdullahi bin Umar, irin su Anas da sauransu, ba su fito suna fallasa Hajjaj ibn Yusuf ba, ba su fito suna suka tai ba, ba su fito suna cewa arne ko azzalumi ko maci amana ba. Hasali ma umarni suke ma mutane da abishi ai masa da'a, ya zo ya ba da sallah suna bayan shi, suna matsayin sahabbai. In ya ga dama kai wata rana ya yi zaune ya yi masa huɗu ba, ba da za ka yi, ga liman na huɗu ba zaune, ka isa ka yi magana, yanzu a kai ka lahira. Ya jinkirtar da sallah, ya yanka na yankawa, ya kashe na kashewa. To da haka kada ku saurari masu ka Saudi Arabia da sunan wannan shugaba, wannan shugaba, wannan shugaba. Ku ɗin nan da ke cewa ya buɗe gidan sinima, ya buɗe gidan caca, ku ne kuma kuke yaban demokuraɗiyya, kuke cewa demokuraɗiyya shura ce, da ku ake siyasa, ana ƙarya, ana jafa'i, ana ɓata sunan mutane don ɗaya a kai ga kujerar mulki. Da ku kuma aka tayar da mulkin da sunan demokuraɗiyya ba da sunan shari'a ba. Da yawan ku an ba su wani yanki na mulki, an ga cin amanarsu, an ga ko ohonsu da addini. To ku ne kuma za ku zo kuna sukar wani mai kashi a jiki yana ce wani bai da tsalki? To ‘yan uwa, watan Rajab yana cikin watannin da bidiyoyi suka yawaita a cikin shi. Aka yawaita yin ƙarya ga manzon Allah a cikin, ana yawaita ƙarya ga manzon Allah cikin watan Rajab, da sunan azumin tsofaffi, da sunan raya wasu daruka a cikin watan, da sunan ba da tarihin ƙarya a ce kaza ya faru a cikin watan Rajab, wani abu mai ban al'ajabi a faɗi ƙarya a ce Isra'i da Mi'raji an yi a cikin watan Rajab, kaza ma ya faru a cikin watan Rajab, 1 ga watan Rajab kaza ya faru, 2 ga watan Rajab kaza ya faru, 3 ga watan Rajab kaza ya faru. Gashi nan dai 'yan Shi'a, 'yan ɗariƙu suna ta kambama watan Rajab, ba irin kambama da Allah ya masa ba. Domin shi Allah da ya tashi kambama watan Rajab, kai abin da ya ce minha arba'atun hurum. A cikin watannin shekara 12 akwai watanni masu alfarma guda huɗu. A cikin hadithin Abu Bakar wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uku cikin hudun jere suke, ɗaya kuma a ware. Zulqa'ida, Zulhijja, Al-Muharram su ne a jere.
Rajab shine a ware, kuma Allah ya ce fala tadhlimu fihinna anfusakum, kada ku yi sabo a cikin waɗannan watanni huɗu masu alfarma. Malamai suka ce watan Rajab ya shiga cikin waɗannan watanni huɗu masu alfarma don a nuna ma musulmi wata ne na sharar fage, kamar shimfiɗa ce ga baƙo domin tanadin liyafa da za a kawo mashi. To watan Rajab ya zama wata mai alfarma domin shirin fuskantar watanni na ibada, watannin baje kolin ibada. Watan farko bayan Rajab shi ne watan Sha'ban. Wata ne da annabi ke yawaita azumin shi, kamar da Aisha ta faɗa, tace ma ba na samun rankon azumin da ake biyata na farilla na Ramadan sai cikin watan Sha'ban, saboda manzon Allah na shagaltuwa da yawaita azumi. Hadisin nan cikin Bukhari da Muslim. Yana yawaita azumi. Tace ban ma taba ganin shi ba yana yawaita azumi a cikin wani wata kamar yadda yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban. Tace kai yakan ma azumin watan duka. Imam an-Nawawi ya ce ma'anar duka shine mafi yawa. Domin hadisi ya zo, annabi taɓa azumce wani wata ba daga farkonsa har ƙarshensa sai Ramadan. To cewa duka yana nufin mafi yawa. Ramadan shi kuma watan Qur'ani ne. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Watan tsayuwa ne, watan da aka shar'anta sallar dare a cikin jam'i ne. In ba shi ba, ba a jam'in sallar dare sai cikin watan azumi. Sai ku abin da ya faru jefi-jefi, wasu lokuta annabi ya yi sallar dare cikin jam'i ba cikin watan Ramadan ba, kamar yadda hadisin Abdullahi bin Abbas ya nuna, wanda yana cikin Bukhari. Ya ce na kwana wajen gwaggota Maimuna, ina yaro ƙarami, annabi da matarsa gwaggona suka kwanta kan tsawon shimfiɗa, ni kuma na kwanta giccen shimfiɗar. Can dare sai na ga annabi ya tashi, ya shahe bacci daga huskar. Wanda jiya jiya nake karanta wani rubutu da wani ɗan uwa yayi da sunan sunnonin da aka ƙaurace ma. Sai ce cikin sunnonin da aka ƙaurace ma, shahe bacci daga huska bayan an tashi. Kana haka nan? Kana yi kai? Ha, kaifa? Yana cikin sunan annabi in ya tashi bacci sai sa tafin hannunsa sai goge bacci daga huska sai sunna ce. Yace sai na ga annabi ya tashi ya shafe bacci daga huska sai ya je wajen salkar da take rataye, ya kwance bakinta, ya ebo ruwa, ya zo ya yi asawaki, ya yi arwalla, sannan ya taso ya dawo ya fara sallah. Ni ma sai na tashi na yi irin abin da ya yi, na zo na kabarta sallah daidai da hannunsa na hagu, sai ya jawo ni ta baya ya mai da ni hannunsa na dama ya fara sallah. To haka Abdullahi bin Mas'ud annabi ya taba jam'in sallar dare da shi. Ina tsammanin har Huzaifa annabi ya taba sallar dare da shi a cikin jami'i. To jam'in sallar dare baya kasancewa sai cikin watan azumin Ramadan. Sai abin da ya faru jefi jefi. Kaga kenan ga azumi a cikin watan Ramadan, ga sallar dare a cikin watan Ramadan wadda ake yi cikin jam'i.
Wanda saboda muhimmancin sallar jam'i, sallar tarawih, sallar dare, annabi ke cewa wanda ya yi ta tare da liman har aka ƙare, Allah zai ba shi lada kamar ya raya dare duka. Sannan wannan sallah ta dare a cikin watan azumi, annabi ya ci kwana uku jere, ran kwana na huɗu bai hito ba, aka tambaye shi ce ina gudun kada Allah ya farlanta muku ita ne, amma ya kwaɗe da muyanta. Kaga azumi, ga jam'in sallar dare, ga karatun alkur'ani, tunda watan watan alkur'ani ne, shi yasa mala'ika Jibril yake zuwa domin bita qur'ani tare da manzon Allah, bita ta tilawa da bita ta tafsiri. Sannan ga sadaka, ga hadisi nan cikin Bukhari, Abdullahi bin Abbas ya ce ba wanda ya kai manzo Allah yawan sadaka da jin kai da tallafi da kyauta da yin taimako. In azumi ya kama yana lunkawa lunkin balunki. Bugu da ƙari ga itikafi. Fala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Itikafi gashi a cikin goman ƙarshe. Ga neman daren Lailatul Qadari. Lailatul Qadari khairun min alf shahr. Ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce man qama, farkon riwaya, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani, yana mai kuɗayen lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Haka annabi ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaye ya tsayi tsayuwar lailatul qadri an gafarta masa, yana da imani da kuɗayen lada, yana mai imani, yana mai kuɗayen lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Ga tanadin zakafin da kai, ga sallar idi a farkon watan hajji, ga watannin aikin hajji. To watan Rajab an samar da shi ne domin ya zama lokacin tanadi na fuskantar wa'annan muhimman ayyuka da ke cikin wa'annan watanni masu alfarma, watannin da ake yawaita ibada a cikinsu. Watan Sha'ban watan azumi ne, watan Ramadan watan ibada ne gaba ɗai, sannan Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja watannin aikin hajji ne. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. To wannan ita ce kimar da watan ke da ita, kasancewa wata ne mai alfarma, wata ne wanda aka tanada domin shirye-shirye na fuskantar ibada da ke cikin watanni na gabansa. Amma babu wani dalili, ba wata hujja ta keɓance watan da wata ibada. Ba inda annabi ya ce a keɓance watan da azumi, ko a keɓance watan da wata ibada, sallar dare ko wani abu. Ibada da aka saba yi ta yau da kullun a kowane wata ita ce za a ɗore da yin ta. Amma ba a cewa don watan ya kama a fara azumi. Watan da ake azumi a cikinsa shine watan Sha'aban. Kuma ka ji sharrin shaiɗan. Sai shaiɗan ya zo ya kambama yin azumi a cikin watan Rajab, ya kambama yin azumi da sallar dare, ya kambama faɗar hadisai masu rauni na ƙarya na ƙage game da watan Rajab. Amma ga watan Sha'ban galibi mutane ba san komai game da shi ba, sai dai a ce watan shan ruwa ba, shi wancan watan azumin tsofaffi, shi ko wannan watan shan ruwa. Allahu akbar. Kaji shedan yana juya abun. Shi wancan shi ya kamata ya zama azumin tsohi in ma akwai azumin tsohin, amma sai aka sa aka juya. Wanda aka ce mai watan azumin tsofaffi, wannan kuma a kira shi watan azumin shan, watan shan ruwa. To wannan makircin shedan ne.
'Yan bidi'a kuma dama su ne masu rakiyar shedan, su ne abokansa da su yake amfani, su ne mutanensa. Fare. To wajibi ne ga Ahlus sunna tun farko wannan wata kowa ya iyakacin kokarinsa ya wayar da kan musulmi da cewa watan Rajab ba watan azumi ba ne, sai azumin da mutum ya saba na Litinin, Alhamis, da azumin 13, 14, 15, azumin darukan da ke da haske, wanda ya tabbata a sunna. Aisha radiyallahu anha ta ce annabi baya barin azumin 13, 14, 15 yana zaune gida ko yana kan hanya yana tafiya. Sannan annabi ya faɗi falala azumin, ya ce azumin na maganin riƙo da hasada da jiyewa da kullin da ke cikin zukatan mutane game da 'yan uwansu. Azumin 13, 14, 14, 13, 14, 15 yana maganin wannan. Sannan kuma ya ce azumin yana daidai da azumin wata ɗaya. In kana azumin 13, 14, 15, to kamar kayi azumin watan gaba ɗaya. Saboda alhasanatu bi ashri amsalha. In ka azumin kwana ɗaya, sai Allah baka ladan azumin kwana 10. In ka sake wani kwana 20, in ka sake wani kwana 30, na kamar ka azumce watan gaba ɗaya. Amma abin bakin ciki sai mu ga Ahlus sunna musamman a ƙasar nan muna da rauni wajen wayar da kan musulmi game da watan Rajab. Mun bar 'yan bid'a Mun bar 'yan bid'a suna ta cin karansu ba babbaka. Muku mun kicin akuya mu da yanka. Su suna cin karansu ba babbaka. Mu mun kicin akuya mu da yanka. Ya wanda ke kan gaskiya, ya wanda yake kan shari'a zai bar wanda ke bata, shi ke talata batar shi. Ya wanda ke cikin duhu yana lalabe, kada ke cikin hasken rana lokacin azhar ka kasa yin aiki. Shi ko wancan cikin duhun yake lalabe, yake ta aiki ke tallata barna. Yanzu akwai wanda zai kasa ya rubuta wani jawabi game da watan Rajab, akwai wanda zai kasa nuna, akwai wanda zai kasa faɗar cewa jama'a babu wani azumi da yake ɓanci watan Rajab. Duk abin da ake faɗa ya zo ne cikin hadisai masu rauni ko hadisan ƙarya. Jama'a ba wata sallah ta dare da take ɓanci watan Rajab sai wadda aka saba yi kowane dare. Jama'a ba wani abin tarihi takamamme da ake faɗa wanda ya faru a can baya a cikin watan Rajab. Ba Isra'i ba, ba Mi'raji ba, ba abubuwan da ake faɗa ba. Duk abin da ake faɗa. Jama'a cewa da ake ana ma aljanna ado a cikin watan Rajab, jama'a ba gaskiya ba ne. Jama'a, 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 ita lissa abubuwan da ake faɗa wanda ba gaskiya ba, kai ka faɗi gaskiyar. Jama'a addu'a da ake cewa in watan Rajab ya kama, wai annabi na cewa wai a ce Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Wannan hadisi ba gaskiya ba ingantacce ba ne. Ba wannan addu'ar. Wannan addu'a ba ta fito daga bakin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Jama'a zancen da ake yi cewa wai duk wanda ya ma mutane bushara da ranar da watan Ramadan zai kama, Allah zai bashi kaza, zai kare shi daga kaza, zai mai kaza, duk ba gaskiya ba ne jama'a. Ina rubuta, ka rubuta, wancan ya rubuta, ka tura wancan group, na tura wannan group, wancan ya tura wancan group, sai ga an magance bid'ar yan bid'a. Amma ku kun yi shiru, su suna magana. Shi yasa muka ce abin da Izala ta yi na cewa Dr. Jalo ya yi shiru game da magana kan makomar mahaifar manzan Allah. Muka ce wannan kuskure ne. Ba ku ce duk 'yan ɗariƙa sun yi shiru ba, ba ku ce 'yan shi'a sun yi shiru ba, ki ku ce ya shiru. Ki kuma muka ce game da shi, to ga mu gani. Za ka tsaya janibin manzan Allah ko janibin Izalar Balalo? Wallahu ta'ala alam.
Wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ta'ala alam. Wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ta'ala alam. Wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ta'ala alam. Wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ta'ala alam.